Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya ba marasa lafiya mu duk inda suke lafiya, mu da muke lafiya Allah ba mu ikon yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa biyayya. Yawa masu albarka, muna ci gaba da yin bayani akan abin da ya shafi wato cutuka da kuma mafita ko hanyar da za a bi a samu lafiya ta wannan matsala ta wato cutukan da suke damun mu, musamman na wannan zamani. Yan uwa masu albarka, masu bibiyan mu a TikTok su mana DM. Wani lokaci idan kun kira waya muna da wani uzuri. Muna da uzuri, za ku ji in wani lokaci in kun ji wasu videos namu za ku ji hayaniya da sauransu. Wannan abun kawai dai muna ƙoƙari mu yi saboda nan guri muke samun damar da za mu yi bayani a cikin shago saboda a ga shagon namu. A gida shi ma dai hayaniya ba za ta bari ba, nan an ɗan fi samun sauƙi, shi yasa muke yi a nan. Da haka don Allah 'yan uwa masu albarka a yi DM. A yi DM ko kuma in ta Facebook ne, ga kuma number waya na muna ɗorawa, ko a kira ko kuma a yi WhatsApp. A yau insha Allahu ta'ala za mu magana akan abin da ya shafi litaqawiyyatul qalbi, ƙara ƙarfin zuciya. Ina waɗanda suka samu matsalar nan ta masturbation ko wanda suke da matsala ta hawan jini. To ga shi yau ga wani magani, wata fa'ida na kawo litaqawiyyatul qalbi, domin ƙarfafa zuciya, wa himayatihi, da kuma ƙara ba da kariya akan matsalolin zuciya, yawan bugawa zuciya da sauransu, mil azmat, daga wasu abubuwa na cutuka na zamani. Sai daktan ya ce yu'khadhu min az-zi'tir ba'da tahanihi 100 gram. Idan an samu zi'itir, za ku gan shi, za mu nuna muku shi, za mu nuna muku garinsa da yadda yake, wato ‘ya'yansa. Mun gane yanayinsa kamar yanayin kamun ne ko shammar, kusan yanayinsu ɗaya ga wanda ya san su. Ba mu da shi a nan gaskiya. To dan an same shi, bayan an niƙa shi kuma an daka shi, za a ɗebi kilogiram, wato giram 100 za a ɗiba. Wa min al-habbati sauda 50 gram, ita kuma za a samu garin habbatu sauda wato giram 50. Wa min al-qurnuful, shi ma kanumfari, 50 gram, za a samu wato giram 50. Ba da tsahani kulli mina, bayan an niƙa kowanne. Bi ma'ana saboda algus ‘yan uwa a shawarce, shi kansa zi'itir a sami na asali, habbatu sauda a samu ‘ya'yanta, ƙurnuful shi ma a samu zallarsa, kowanne a niƙa. Kamar zi'itir a samu kilogiram 100, bayan an niƙa shi an samu asalinsa an niƙa a ɗebi wannan. Habbatu sauda ita ma a samu ‘ya'yan, bayan an niƙa a ɗebi cokali 50, wai giram 50, kanumfari shi ma haka. Summa yumziju jami'i min asl aswad, sannan a samu baƙar zuma. Za a mai ƙarli kilo, za a samu kilo 1 na zuma, sai a haɗa wa'yannan abubuwan da zi'itir garinsa giram 100, habbatu sauda giram 50, kanumfari giram 50, sai a haɗa su a cikin kilogiram 1 na zuma. A kwaɓa shi sosai kamar yadda ake zuba magani a koko. Wa tu'khazu milqa ba'da kulli akli min dhalika al-ma'jun. Za a riƙa shan cokali ɗaya bayan kowane abu cin abinci na wannan ma'ajun. Da sunan wannan ma'ajun yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi ƙarfafa zuciya da kuma ba ta kariya dangane da abin da ya shafi sauran attack da yake sa mutum na buga zuciya. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu dace, marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya duk inda suke. Yan uwa masu albarka, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi su basir, ulcer, typhoid da malaria, hawan jini, asma, hepatitis B, shawara, limoniya, abin da ya shafi sikila da sauran cutuka ko magungunan da muka yi tasrifin su a wannan cibiya mai albarka ta Ashifa'u min kulli da'in lasam. Dalili da yawa mutane suna tambaya, "Malam, mun jarraba magungunan mun ji daɗi, ina sha'awar wannan harka kuma ina son malam in kuna ba da sari in haɗa naka."
To alhamdulillah, muna ba da sari, kuma duk inda mutum yake za a tura masa saƙon magani cikin aminci. 'Yan uwa masu albarka, muna ci gaba tallata muku wannan mashahurin maganin namu mai suna Special, wato mun sanya mai suna Special Masturbation Cleanser Basket. Wannan magani yana tasiri sosai, an yi nazari sosai da sosai, waɗanda suka karɓe su daga baya-bayan nan, waɗanda kuma suka karɓa can kafin a ƙara yin research, a ƙara fito da abubuwa sosai. To alhamdulillah, gaskiya an yi aiki sosai a kansa, kuma za mu ɗora muku kowane bidiyo, za mu riƙa ɗora muku hoton basket ɗin ɗauke da kayayyakin magunguna kala bakwai ne. Akwai step 1 na ruwa ne, step 2 na gari ne, step 3 na gari ne, step 4 zuma ne, step 5 na gari ne na gyaran da zai gyara mutum sperm ɗinsa ko ya tsinke ko kuma a'a ƙwayoyin halitta a ƙara masa ƙarfi. Akwai step 6 mayuka ne muka tare da muka haɗa su wajen mayuka kala 40 da wani abu, domin wannan jijiyoyin da mutum yake wasa da al'aurarsa, ko namiji ko mace, ya dawo yadda yake da izinin Allah. Step 7 akwai ƙwaƙwalwa, depression, wannan abin da ya shafi istimna'i. Amma idan mutum ya zo ko ya muna magana muka tattauna da shi, ya danganta da yanayin matsalar da ya haddasa masa. Matsalolin da, domin misali ina yi ko ina yi, yana yi, tana yi, yana yi. Kun ga duk abu ɗaya ne, kalma ɗaya ce, masturbation a turanci ko nikahil yadi ko zinar hannu ko istimna'i. Abin da ya haddasa maka bai zama lallai ya haddasa min ba. Ina fatan mun gane. Da haka mutum yanayin baya matsalolinsa, yanayin wannan, wani ya haɗu da abin da ya shafi jinul ashik, aljana ta aure shi ko aljani ya aure ta, to maganin da za a haɗa masa shi ma daban. Wani abin da ya shafi ƙodarsa ta taɓu, shi ma maganin da za mu haɗa masa mu ƙara masa akan wanda muka muku bayani shi ma daban. Da haka kowa yanayin matsalar mutum, yanayin yadda za mu ba mutum. Abin da ya sa mutane da yawa suna faɗa cewa malam a DM suna cewa, "Malam, nawa ne basket ɗin naku?" Basket ɗin ƙa'idarsa na wata ɗaya ne muke zuba a wannan basket ɗin. Abin da ya sa ba ma faɗa, ba mu san me matsalar ka ba. Ba mu san me matsalar ka ba. Kun ga idan mutum ya faɗa kuma matsalolinsa sun fi wannan, aka ce ya ƙara kuɗi, ya ga zai kamar ko an ha'ince shi, musamman zuwa ya ko kuma tura masa za a yi da shi. To shi yasa ba ma faɗa gaskiya, amma bayanan tambayoyin da muke wa mutum, idan mun ji baya da waɗannan matsalolin, to iya waɗannan za mu bashi guda bakwan nan mu kuma haɗa masa. Yana kaiwa ma takwas idan mutum ma yana da iyali, muna ƙara masa wanda zai hana shi saurin kawowa da wuri da kuma ƙara ƙarfin al'aura. Amma idan ya zama da cewa mutum yana da wasu matsalolin, ko aljani ya shige jikinsa, ƙwaƙwalwarsa ya samu depression, ko kuma abin da ya shafi ƙodarsa ko zuciyarsa, kun ga dole za a ƙara masa wasu magunguna domin a samu a yi covering ɗin wannan lalura. 'Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Masu wannan mummunar ɗabi'a wallahi su daina. Har gajiya nake ɗaukar waya ko magana ta WhatsApp akan wannan illa, tana yana da haɗari sosai. Kuna ji malamai suna cewa ma makaruhi ne. To duk abin da aka ce makaruhi ne, makaruhi, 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 to wata ran zai iya zama haramun. Domin Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Kar mutum ya sanya hannunsa zuwa halaka. Mutum ya kiyaye, ya kiyaye, saboda gangar jiki yana lalata gangar jiki gabaki ɗaya. Wasu abubuwan in zan gaya muku wallahi sai mu kwana muna tattauna wannan maganar. To amma me, wannan abu ba zai yiwu, amana ce ta ilimi, ba zai yiwu ka gaya ka faɗi sirrin mutane ba, ko ba haka ba. Wannan tsakanin likita da mara lafiya akwai amana. Da haka ba yadda za a fitar da sirrin wani, ko ka san shi ko ma baka san shi ba. Kawai mutum ya yi ƙoƙari ya bar wannan abun. Daga waɗanda kuma suka kasa denawa, akwai abin da kuma muke haɗa musu da shi. Shi yasa ba ma ba da sarin ma wannan, saboda ba mu san ya za mu ba da wa, tunda matsalolin istimna'i suna da yawa. Abin da ya haddasa wannan bai zama lallai ya haddasa wannan ba. A ƙarshe dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, Allah kuma ya sa mu dace. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan kafa ta TikTok da kuma channel ɗinmu na YouTube da Facebook. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.